Shugaba na local government, a Sheikh Ustaz Muhammad Audi, shugaban majalisar malamai, so a yi haƙuri in koma sama, shugabanninmu na state, musamman a Sheikh Usman Arabi, wanda sunan shi ya bi shi Arabi, a Sheikh Ustaz Muhammad Magawata Bunza, my junior brother. Shugabannin agaji na state, musamman mataimakin darekta na jiha Haji Muhammad Bello, da wannan ƙaramin yaro Ustaz Abubakar Tanko Bunza, ɗan firamare. Sarakunanmu da suka halarci wannan taro, musamman mai girma Alhaji, to barin barshi da bai kai ga sarauta ba tukuna, in fara da mai girma Alhaji Muhammad Lawal, magajin Kududu a garin Alwasa ko yankin Alwasa, Argungu Local Government. Mai girma sarki, insha Allahu kuma ɗan sarki, jikan sarki, Alhaji Haliru Abubakar, Sarkin Yamma. Malamanmu na local government, musamman shugaban majalisar malamai na local government da shugaban agaji, manyan malamanmu masu tasowa, ko da akwai Sheikh Umar yana nan, ina nufin Ustad Abdullahi ƙannenmu, da kuma a Sheikh Suleiman Bawa Doktor, shugaban malamai Argungu Local Government, a Sheikh Hamza, babban hafidin Ƙur'ani Alarama, sauran malamai da kila ba zan iya kawo sunayenku ba gaba ɗaya, baƙi da 'yan gida, maza da mata, muna gaishe ku da gaisuwar Islam. Akwai sakataren ƙungiya na Bunza Local Government ko? Na yake? Ya ɓoye ne shi yasa. Wane ne? Alhaji, kai ka ce Muhammad, kai ba ɗan gari ba ne, ko da yake ɗan gari ne kai matsayin kai ko matsayari? Muhammad ko Abubakar? Abubakar B. Umar. Sorry, please, with the broken of the protocol, please, sorry. Jama'a dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 8 ga Jumada Akhir, hijira shekara 1444. Ya yi daidai da 1 ga watan Januwari, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Allah ya samu ga alkhairi. Yan uwa, dalilin da ya samu ka bakunci wannan gari da ya yaye mu muna yara, walima ce ta ainihi ɗan uwanmu na addini da Allah ya ma ni'ima ya haifi ɗa, kuma ɗan ya isa aure, kuma sannan shi kuma wannan ya sauƙi Alƙur'ani. Walima ce guda biyu. Ango sunan shi Alhaji Haliru Haliru Abubakar Sarkin Yamma, da kuma amaryashi Hajiya Fatima Muhammad Bashir Kankiya. Muna roƙon Allah shi yi ma aurenku albarka, Allah kuma shi maku albarka.
Allah ya tara ku ga dukkanin alkhairi. Allah kuma ya ba ku zuri'a tayyiba. Allah ya ba ku haƙuri da juna. ‘Yan uwa, sai wanda shi ya sauƙi Alƙur'ani, suna ne Ustaz Muhammad Haliru, shi ma ɗan shi ne ko ƙanin shi ko ɗan shi ne. Allah shi yi makaratun da ya albarka, Allah shi mishi albarka, Allah ya ba shi karatun tsoron Allah, Allah ya ba ƙur'ani dama ya cece shi da iyayen shi da kakannin shi. Na zo na samu rasuwar shi ma Muhammad, classmate namu a secondary. Allah shi mishi gafara, ya rasu sati ɗaya. Kun saurari darussa daga ƙannenmu, darussa masu tsada, masu jan hankali. Shi yasa aka bani awa ɗaya a ga mu ma mu ga me za mu iya faɗa a cikin wannan taro. Dalilin da yasa ni ce Malam Suleiman Bawa ya yi magana akan aure, don ina son in ɗan yi magana akan aƙida, gudun kada ta ɗauke mini hankali har lokaci ya ƙare ba mu yi magana aure ba. Shi yasa shi kuma Malam Hamza ya yi magana akan ilimi, kaga ya yi munasaba da wanda ya sauƙi Alƙur'ani. ‘Yan uwa, mu namu zamani shi ne mafi wahalar lokaci a duniya ga baki ɗaya ga masu da'awa ta aƙidan ahli sunna wal jama'a. Namu zamani shine aka samu fitowa da abubuwa daban-daban masu wuya sarrafawa a wa'azi. Za ka sha wuya in kana so ka gamsar da mutanen da ba su yi karatu ba, ba su saba ma da jin wa'azi ba. A namu zamani akwai wahala, domin zamanin Nuhu alaihi salatu wassalam, duk musulmin da suka karɓi musulunci ga Nuhu, su 80 ɗin nan ruwaya ta ƙarshe a cikin jirgi ko 100, mazansu da matansu da waɗanda ma aka haihuwa bayan an sauka jode, dukkan waɗannan musulmai babu wani abu na addini da za a karantar da su sai abin da Ubangiji ya aiko ma Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi kuma Nuhu ya karantar da su, shi ne kurin suke aiki a kai ne. In fatawa ne shi za su tambaya, ya gaya musu abin da Ubangiji ya aiko a yi na addini. Abin da bai yadda ba, ya gaya musu addini Allah bai yadda da wannan ba, sai su bari, babu jayayya. A wannan zamanin Nuhu duk shekarun nan da ya yi babu bid'a, ma babu ma dai al'ada. Abin da shi manzon ya taho da shi a kai ne kurum suke aiki. Bayan wucewar shi sai Allah ya aiko Nuhu, Hudu, bayan ƙarni 10 shekara 1000 sai ya aiko, domin duniya ta samu ruwan tufan, don haka itace sun ruɓe, ganyaye sun ruɓe, dabbobi sun mutu, komi da komi ya ƙare in ba wanda ke cikin jirgi ba. Kaga kafin su haihawa za a ɗau lokaci. Don haka sai Allah ya ajasta na duniya, sai da duniya ta sake shekara 1000 lokacin an samu mutane gwargwado. Iraki akwai jama'a, Siriya akwai jama'a, Misir da sauran wurare na duniya akwai jama'a, da kuma Saudiya karan kanta. Sai Allah ya aiko Hudu alaihi salatu wassalam. Zamanin Hudu da jama'a da suka karɓi musulunci hannun shi, ba wani manhaji ko wani tsari da za su bi sai abin da Hudu alaihi salatu wassalam ya karantar da su. Babu bid'a a wannan lokaci, babu gargajiya a lokacin, babu son zuciya. Tsarin addini da aka aiko daga sama iyakacin inda ake tsayawa kenan. Bayan wucewa Hudu, Allah ya aiko Saleh alaihi salatu wassalam, da shi da duk waɗanda suka musulunta hannun shi.
Ba wata aƙida da suke karɓa, ba wata bid'a ko al'ada ko gargajiya. Wallahi sai abin da musulunci ya ce. In ka ga wata gargajiya ko ka ga wata al'ada, to ɓangaren waɗanda ba su karɓi musulunci ba ne. Amma duk wanda ya karɓi musulunci ya riga ya yahe al'ada, ya yahe gargajiya, sai abin da musulunci ya zo da shi. Har ƙarewar rayuwar Salih alaihi salatu wassalam, ɗan sarki ne shi ma. Bayan wucewar Salih shine sai aka yi Annabi Sha'ib. Annabi Sha'ib da jama'an shi babu wani abu tsakankaninsu face abin da addinin da Allah ya aiko daga sama shine kawai ake yi. Ba gargajiya, ba bid'a, babu al'ada. Haka suka tafi yadda musuluncin su har zuwa aiko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim da ya zo, ba musulmi ƙwaya ɗaya wanda ma ake yi ma wa'azi akan shirka, don duk wanda ya musulunta baya shirka, duk wanda ya musulunta bai gargajiya, duk wanda ya musulunta baya al'ada. Sai dai abin da tsarin Ubangiji ya zo da shi daga sama shine kawai suke yi. Har Annabi Ibrahim ya bar duniya. Dan uwa nai, dan amin Lut alaihi salatu wassalam, da aka aika shi ƙaramar ƙasa Jordan, shi ma da ya je, duk da bai samu jama'a ba, amma dai waɗanda suka karɓi musulunci hannun shi su ne ‘ya'ya ne mata. Wallahi in ba abin da ya anso daga Allah ba, ba abin da suke yi. In ka yi tunanin mata ta yi, to ai matar shi ba ta karɓi musulunci ba, amma ɗiya ne dai da suka karɓi musulunci to suratun. Haka musulunci ya ci gaba da tahiya har zuwa ga Annabi Yaqub, wanda har zuwa ga Annabi Ishaq. Annabi Ishaq da jama'a ta yi ba su bin kowane manhaji sai dai manhaji da Allah ya aiko, ba gargajiya ba, ba al'ada ba, balle bid'a. Lokacin ko sunanta ma babu. Haka nan ƙane ne Annabi Ismail, haka ya rayu. In dai mutum ya riga ya zo wurin Annabi Ismail ya karɓi musulunci, ya yahe dukkan wani gadon gida a lali garago, ya yahe dukkan wani tunani, duk abin da addini zai zo wurin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya tambaye shi ya gaya mai, kuma ya tsaya nan, ba ƙari babu ragi. Shi yasa ba ku ga an yaƙe-yaƙe ba a wancan lokaci. Shi yasa ba saɓani tsakanin musulmi da musulmi a wancan lokaci. Kowa manhajin da Allah ya tsara wa manzon da aka aiko nan yake tsayawa. Wallahi haka tsarin duniya yake har zuwa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Duniya ta fara shiga rikici ne zamanin Fir'auna na 19. Domin Fir'auna na 19 shi a Fir'aunan da ya yi gwagwarmaya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fir'auna 19 an kai. Fir'aunan da ya fi shahara Allah ya cika magana ta yi shi ne kalmar Fir'auna kalma ce ta sarki, sarauta ce ba suna ne ba. ‘Yan boko suna kiran shi Faro, sunan sarauta ne. Kalmar Faro kalma ce ta Imrananci asalinta, Siraniyanci, ba turanci ba ne ma asalinta, sun dai haɗa ta ne ta zama turanci. Kuma alhamdulillahi an kai ne asalin fada inda ya taɓa zama a duniya. Shi Fir'auna ɗin nan tsagera ne na ƙarshe, domin ya yi kalmomi guda biyu.
Kalma ta farko ya ce wa ana rabbukumul a'ala.
Wa ana rabbukumul a'la.
Ta biyu ya ce ma alimtu lakum min ilahi.
Ma alimtu lakum min ilahi fa awqid li ya Hamanu ala tini faj'al li.
Kai, maimaita.
ونادى فرعون في قومه فقال يا قوم ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Wato ba maganin Fir'auna nake son yi ba, because Fir'auna kafiri ne. Mu har yanzu da muke da'awa, magana kahiran nan ba ita ta dame mu ba. Ba Yahude ina mamaki don ya Yahudanci, don ya yi wa musulunci sheri, dama shi menene? Ba na tare don ya yi kahirci menene mamaki? Don ya yi wa musulunci sheri shi menene dama can? Mushrikai masu bautan gumaka da masu bautan aljannu da masu bautan Uzairu da masu bautan mala'iku da masu bautan Annabi Isa wa hakaza ba su karɓi musulunci ba. Tun da ba su karɓi musulunci ba, akwai problem tsakaninmu da su. Shi yasa 97% a da'awanmu, kashi 97, kaffa kaffa muka yi wanda ya karɓi musulunci ya mutu da shi ya shiga aljanna. Shi ne ya fi damar da mu. Zamanin da musulunci ya fara gurɓata, masu musulunci suka fara kawo abubuwan tada hankali, shine zamanin Bani Isra'ila. Waɗannan dai talakawan Fir'aun da Allah ya yi wa gata, ya halaka Fir'auna da jama'ansa, ya kuɓutar da su, suka zo suka karɓi musulunci hannun Annabi Musa da Harun alaihi salatu wassalam. Su ne suka fara gurɓata sunan musulunci da lafuzza mara kyau. Misali, sun yi magana ta farko a Suratul Ma'ida, qalu ya Musa inna
قالوا إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون.
Kun ga wannan lafazi magana ce mai nauyi. Ka je da kai da Allahnka ku yaƙi mutanen Ariha, mu ba za mu je ba, ko ina ba za mu je ba. Shine a fara samun musulmi dai ba kahiri ba wanda ya fara gaya ma Allah ƙazamar magana, kuma bai yarda ba musuluncin ba, Bani Isra'il. Kuma abin takaici, su ‘ya'ya ne ko jikoki ne na annabin Allah, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Shi yasa ake kiransu Bani Isra'il. Isra bawa, ila Allah, Bani Isra'ila, bawan ‘ya'yan bawan Allah. Ku dai ba ku gani musulmi irin taɓaɓɓen maganar da aka yi ma Allah a yau. Bani Isra'ila sun dawo. Maganarsu na biyu da suka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qalu lan nu'minu laka hatta
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan.
Musa, ka gaya wa Allah ba za mu sake imani da zaman ka Rasulullahi ba, kai matsayinka na Musa, wallahi sai Allah ya fito fiskale bayo bayo mun gane shi, gashi da zati ne, shine Allah. Sannan kana son mu ci gaba da musulunci, mu ci gaba. Suka dawo, aka umurce su da yanka sanuwa, suka dingi jayayya da annabin Allah. Suna ce da shi, ya Musa, qal atattakhiduna huzwa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا.
Qalu, suka ce ma annabin Allah, atattakhiduna huzwa, kana riƙe muna da izgili, ka ce mu yanka sanuwa? A'a. Su ne lokacin da aka fara samun kara kaina, musulmi suka fara lalacewa a duniya. Don haka yasa har suka ƙirƙiro bautar ɗan maraƙin Musa Samiri, kuma ba su bi musulunci ba, suna nan cikin musulunci. Ga su musulmai, ga su mushrikai, ya zai yi haka nan? Me yasa babu wata aya cikin Qur'ani da Allah ya kira su mushrikai ko ya kira su kahirai? Babu ta. Me yasa to? Saboda lokacin ba su da ilimi, kuma Ubangiji bai aiko littafin da za a yi addini ciki ba. Cewa ɗaya an kai mutum riƙe imani ne kawai, shi jira, shi ne kurun a akwai. Babu littafi cikinsu, ba a koya musu wani abu na ibada ba. Sai Allah ya karɓi uzurinsu akan wannan dalili. Yanzu musulmi ku yi haƙuri, an lalata musulunci, an baddala addini da sunan a koya ma mutanenmu na Afirka ilimi, West Africa, mutanen Algeria, mutanen Masar, sun yi rubuce-rubuce, suka tsara littattafai, suka rubuta su akan mazhabi na Imam Malik. Ana tahiya akan wannan mazhabi, ko da akwai kure ciki, ana kyautata zaton Allah shi yahi, don mujtahidai suka rubuta littattafan nan. Sai aka samu yanzu mutanenmu da yawa Afirka, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Su dai ba wurin Sahihul Bukhari suke ba, Muslim, Abi Dawud, Nisa'i, Ahmad, Baihaqi wa hakaza, ko Muwatta Malik. Su kuma ba wurin risala suke ba ko Izziya. An rasa inana mi suke bi. Zan baka misali da wanda ya rubuta Majmu'un Niyyat. Rabin jihar Kabi, garuruwan mu, in ka je ka ce za ka nuna kuskuren da ke cikin Majmu'un Niyyat, suna iya ɗaukaka kahiri. Wa ya rubuta Majmu'un Niyyat? Baya cikin littafin fiqhu. Mai risala rahimahullah, risala bana tana da shekara 900 da wani abu. 900 da wani abu. Izziya tana da shekara 600 da wani abu. Ahadari yana da shekara 400 da wani abu. Ku diba ku gani. Amma sai aka dawo ma Majmu'un Niyyat, wanda ana kusan 70 years, muna yara an ka rubuta shi a Zaria tare da wani mutumin Kano. Aka zo aka rubuta wa idza matal abdu. Sai aka zo aka danna littattafan musulunci da wa'annan. Ka ɗauki abin da zai inganta sallah mafi tsada bayan Fatiha shine niyya. Sun lalata duk mafi yawan niyyan limaman ga da kuke gani a karkara da wuraren birane da yawa. Mai risala ya ce, wa yushtaradu muqaranatu hali takbiratul ihram. An shar'anta mutum ya gwamaya niyyar sallar shi da kabbara harama. To amma an zo yanzu an rubuta maka nawaitu ada'a salati iktida'i bil imami. Yaya za a yi kabbar harama da niyya su zo da wanga dogon turanci? Mai risala ya yi ƙoƙari rahimahullah, mai Izziya ya yi ƙoƙari rahimahullah. Ya ce anniyatu wa hiya qasdu bi qalbik. Abinda anniya ga kowane irin addini duka, hamsu salawat, salatul juma'a, idain, Hajj, azumi, asawm, fita niyya fidda zakka, da dukkan wani abu da za a yi maniyya a cikin ibada da ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in madha ma nawa. Wallahi zuciya ita ke niyya. Zuciya in ba wurin halifancin limanci ba da kuma lokacin niyya na talbiya, bayan mutum ya yi aiki ga zuciya ya yi lafazin labbaik Allahumma umrata ko labbaik Allahumma hajja ko labbaik Allahumma umrata wa hajja. Dukkan wayannan wurare za ka yi su secretly ne, don zuciya ita ba karatu take ba, kaddarawa take. Shi yasa mai Izziya ce wahiya qasdu bi qalbik, kaddarawa take. An wahal da mata ba su iya wankan tsalki ba don an yi ta tsayawa ana yi musu larabcin da babu asali garai. Ke ɗauko buta ta yi bagewayi, ke da kanki ke san in janaba ce take gabanki ke sani. In jininki na haila ya ɗauke za ki yi wanka tun baki zo ba ma kin sani, haka ne jinin ɗaukewa jinin haida ko wankan idi ko juma'a. Ita batun karance-karance ta ɗaya da buta da ke duka a magewayi za ki yi wanka kice bismillah, zuciyarki ta tuno wai mina na ya kawo ki, ta tuno miki mina na, shikenan ya isa. Ci gaba da batsal-batsal ɗinki ke ƙare. Kai ka aure amarya bata taɓa sanin ilimi ba, ka tsaya koya mata in ki wanke ki yi tsarki, ki wanke kai, ki wanke dama, ki wanke hagu, ki waye ce ka yi mata wannan a daren farko? Kai ku yi wanka tare, a yi bucul bucul a gama, a goge jiki, a yi ta tahiya. Yau ce kai ka matsu, ita ta matsu, ina batun a koya mata sai an yi sama, a yi kasa, an yi kaza, an yi kaza. Shi yasa masu shawa sun huta, masu gulbi sun huta. Ka ƙudurta kawai abin da ya kawo ka wurin nan wanka shine janaba ko zuciya ta ƙudurta noce. In ka noce taso, ka bi jikinka ko ina a samu addalku ko wal umumu. Tunda an noce an samu umumu ko an huta, to a hito a yi addalku, ka goga ko ina don mi, don ruwan su kai ga mubashara. What's your problem? Wanka yayi, ko kai alwalan ko baka yi ba, wanka yayi. Amma an bar mutanenmu cikin duhun jahilci saboda an kawo musu ilimin da ba na asali ba. Ilimin da ba na asali ba bai shiga cikin kai. Dole sai ilimin da yana da asali da dalilai da madogara da lada. Bari baka misali na biyu. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi yana na cikin Sahih Bukhari. Idan mutum ya mutu ya shiga cikin kabari, za a tambaye shi abubuwa guda uku zuwa huɗu. Awalan, man rabbuk, waye Ubangijinka? Saniyan, wa ma kitabuk? Asalis, wa man nabiyuk? Arrabi, wa ma qiblatik? Waye Ubangijinka? Na biyu, Wane ne, wane littafi ka yi addini da shi? Tunda littattafan sama daga Allah suna da yawa, kowane kuka yi addini da shi? Ga kanan dunkule cikin likahoni waɗi. Waye manzon da aka aiko ma ka yi addini da shi? Waɗi. Wace ƙibla ka duba, Baitul Maqdis ko Ka'aba? Sai aka zo kawai aka bi gida-gida ana koya ma mutane wa iza matal abdu ja'a munkarun ko mina nashin wa nakirun fa yaqulani lahu. Don Allah jire ni wayo. Duk an ɓata ƙwaƙwalwar mutanenmu. Allah rama ka ɗauki sigan du'a, addu'a wadda kowane musulmi musulunci ya kallafa mishi, wadda zai yi addu'a tsakanin shi da ubangijin shi. Dukkan ƙauyukan ga da kuma gani an mai da komi wayarin wurin addu'a. Su jahilai an hana su su haɗa ma Ubangiji damuwarsu, wai sai dai in an yi juma'a liman shi waiwayo shi addu'a, ɗaurin aure liman shi waiwayo shi addu'a, jana'iza liman hito shi waiwayo shi addu'a, ko menene dai in haihuwa an kai ma mutum wai sai dai a taru liman ya zo shi addu'a. Addu'a ga kuma ibada ta, addu'a ga kuma addini ce. Wani wuri da muka je Nijar, muka yi musu magana ku dinga yin addu'a, mamaki ya ishe su. Sai ni ji ana Abubakar Gero ga abin da ya ce, ko bai ji abin da ya faɗi ba. Aka dawo masauki aka tambaye ni, mutane wana can sun ruɗe, ka ce kowa hizan kayin addu'a, kakana wanga abu hiki. Ni ce yanzu ku ba ku yin addu'a? A'a, Shehu ya taho nan ya ce mana girman da aga Allah ya wuce jahili shi roƙai shi ce shi mai abu. In ka ga magana kamar hankali na ɗaukar ta. Ya ce ba ku ganin shugaban ƙasa? In kana son ka ka tambayi wani abu, kana zuwa ɗaya ka buɗe ka shiga ka gane sun ka wane mutum? Ya ce to balle Allah. Sun ka ce Allah. Wai an ba su hujja kenan fa. An ba su hujja kenan. Shi Ubangiji bai da tsarin wannan protocol. Abin da ya faɗa suratul Baqara, nassin Qur'ani, wa idza sa'alaka ibadi anni
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
ujibu da'wata da'i Kai, ba wai jahili ba, na rantse da Allah, kahiri in ya kiri Allah ya matsu, wallahi Allah sai ya karɓi abin da ya roka, sai ya saurare shi. Ka je suratul Namli, amman yujibul mutarra idza da'a
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله.
أإله مع Amman yujibul mutarra idza da'a. Who is that person wanda zai saurari wani mutum ba Allah ba? Yujibul mutarra, wanda zai ga wani cikin matsuwa, mai matsuwa ya kiri Allah ya zama ya karɓa mai. Allah ya ce wallahi shi kadai ke da wannan. Don haka wannan aya mufassirin rahimahumullah suka ce ko kahiri ya kiri Allah, Allah sai ya saurare shi. Na ce gaskiya ne, don gashi na cikin littafan Bani Isra'il, wani ya je cikin Bani Isra'ila kan gunki ne yana ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya gunki, ya gunki, yana ta yi, sai baki ne kure ce ya samadu, sai an ji an ce labbaika abdi, karbawanka ya bawa. Annabi Musa ya ce ya Allah, ka yi saurin karɓa mai, tun da ya kiri sanamu sanamu da yawa da yawa, ka bari shi kiri a samadu da yawa da yawa. Allah ya ce ya Musa, duk kiraye kirayen da ya yi ai bai kiri mai ji ba mai karɓa, yanzu ya kiri mai ji mai karɓa, shi yasa ni karɓa mai, ban jiran ya ƙara na biyu.
Kar ku yadda malamai su shiga tsakaninku da Ubangijin ku wurin addu'a. In Turanci ka iya, yi addu'anka da Turanci. In Hillanci ka iya, yi addu'anka da Hillanci. In Inyamuri kake, yi addu'a ka da Inyamuranci. In Bayarbe kake, yi addu'a ka da Yarbanci. Allah kowane language yana ji. Ko mai Ashimawi cewa ya karahiya ne in ka iya Larabci ka yi da wani yare, ba cewa ya haram ba ne. Kuma sai ka iya, don haka dai ka ɓaci Allah. Allah rama, muna cikin ɗawafa wata umara, sai ga wata tawaga ta Indonesia ya zo yana jagoranta su, kuma shi bai sami ana ya waɗi ba. Maza da mata wasu na ɗawaf. Ya Allah, suna ya Allah, ya Rabbana, ya Rabbana, irfa, irfa, zakari, zakari, ila sama, ila sama. Kuma mata yake tare da su. Oh, ba ku gane ma'anan bakin. Wai abin da yake son ya ce, ya Allah, irfa zikiri, ka ɗaga zikiri na na ambato ka zuwa sama ka karɓa. Bai ce zikiri ba, sai ce irfa a zakari, Allah ka ɗaga zakari na ilan sama'i. Su ko mata suna nan suna dambala. Don haka in za ka yi addu'a, faɗi lafazin da kai ka san me ka faɗi. Wane kalma ka yi zan ka san abin da ka faɗa. Shi yasa Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi, ko fa'un ne? Wa idza sa'alaka ibadi anni, ya Rasulullah, masu yi maka tambaya, idan bayina suka zo suna neman labari na ta wurinka, to ka gaya musu gaskiya, fa inni qaribun, ni ina kusa. Don ana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam don a san Allah yana kusa ne ko yana nesa. In za a kira ce Allah ha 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 Allah ha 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 Allah. Ya Rasulullah, ka ce musu fa inni qarib, fa inni qaribun, ina kusa. Ujibu da'watad da'i iza da'an. Fassaran Qur'ani daban na ahli sunna yake da ahlul bid'a, in ba ku sani ba ku sani. Zan ba ku misali. Fa inni qaribun, da Ubangiji ya ce ni ina kusa, wace irin kusanta? Ahli sunna daga talakawa har zuwa ga Muhammadu Rasulullah sun fassara ma'ana qarib, qaribancin Allah zuwa ga bawan shi qaribanci ne na ilimi da ji da gani, ba qaribanci ne na zatin Allah ba. Amma suna siffanta dan adam kamar da suka siffanta gwamna sai da protocol, president sai da protocol. To Allah shi za a gani, za a roƙa ba da protocol ba. Ina ruwan Allah da wani protocol? Kai inda Allah yake a kan zatin shi, ko mala'ika Jibrilu yana zuwa wurin nan? Ko mala'ika Jibrilu wala ba zai je wurin ba. A jawatun ma kowa. To in an bi protocol, wa zai kai? Ta yaya mun ka gane mala'ika Jibril bai zuwa wurin nan? Littafin Isra'i da Mi'raji, da ya je Sidratul Muntaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka wuce mu je tare, mun zo daga ƙasa tare. Ya ce nan aka umarce ni, in ni wuce zan ƙone. Jama'a, Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai buƙatar wani protocol. Haka nan fassaran ahli sunna na cewa Allah yana tare da mu ne da ilimi, kamar yadda ya ce wa huwa ma'akum aina
وهو معكم أينما كنتم.
Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Summa madha?
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. والله بكل شيء الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi shi Qur'ani ba kasafai yake baka dama ka wahala wurin sanin ma'ana te ba. Musamman aya in madaniya ce, amma aya in makiya ce, ita ko ba kasafai aka baka dama ka san haƙiƙanin ma'ananta ba. Ko gaya maka yana iya fassara surorin makiya 100%, wallahi kowa ya ƙarya yake. Sai dai ka fassara ka ce kila ma'ananta kaza, kila ma'ananta kaza, kila ma'ananta kaza. Sai yan kaɗan daga cikin Qur'an makiyas. Shi yasa Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah wata rana da ya tafsiri ya kare ce to Allah ya sa mun yi fassara daidai. Wani ya ce akai abu ka sani ba, mu mun san daidai mun kai. Su'ul adab. Mu a fassarar ahli sunna wal jama'a wadda shugaban musulunci ya karantar, sahabbai ne almajirai ne suka taho da ita muka riƙe wannan aya ma bata ba da wani rikici ba, cewa alam tara anna Allaha, sai ce ya alamu. Fassara ma ya tsaya ma daga nan ya alamu. Magana ce a'a ai Allah shi na ko ina, hadda mai risala ya rubuta su yan malikiya ne, amma kaca kaca suke matauhidin risala. Wa huwa fawqa arshihil majidun bimadha bi zatihi wa fi kulli makanin bimadha bi ilmihi. Shi karan kanshi Ubangiji da zatin shi yana sama al'arshi, amma a ilimin shi na sammai bakwai kasai bakwai ko ina ilimin shi. Har in ma ya zamana Allah ma bai sanin halin da muke ciki yanzu, sai in yana cikin mu da zati ne ya zama adami, an ba shi siffar ɗan adam, amma yana saman sama ta bakwai kan al'arshi, amma ya san sirrin ma zuciya ta tabbata shi huwa ilahun wahid. To mafi yawan fassarar da suka yi siffantawa suka yi da ɗan adam sai su kamanta. Allah ramma ka je suratul ma'ida, ga wata aya da ta sa duk suka halaka muna iyaye wurin mugun fassara, kuma Qur'ani ya fito da ma'ana ta bayyane, kamar da waga aya da ka kawo suratul mujadala, ai ƙarshen ta ya ce inna Allaha bi kulli shay'in madha alim, ya nuna da ilimi na yake tare da mu, babu mutum biyu face Allah ne na uku, babu huɗu face Allah ne na biyar, abin da yahi da abin da bai kai ba, illa wa huwa ma'akum, yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke ko aina ma kanu, duk inda kuke wani wuri, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke. Aya bata ban mu cikin rikici ba, sai ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Magana ce ta ilimi, tare da mu yake da ilimi. Don me mutum da ya tashi addu'a kai hatta dan kokowa ya sa Allah na sama, ya ce da ni ciccibai sai da ni gwada ma Allah sai ni kwashe pop. Ya gwada ma Allah ba sama yi ba. Da manzon mu Allah ya aiko mai yana son gani dai cikin ƙasa yi ko sama yi. Akwai renin wayo cikin al'amarinsu. Misa in kuna addu'a kuka daga hannuwa sama, dori ku yi haka, ku yi sama, ku yi haka, ku yi haka, ku yi haka, ku noce, ku yi ta yi ɗiyan mahaukata. Duk da mahaukata kuke. Misa kuka daga hannuwa sama, mai sanarwa ta kai ku daga hannu mu roƙi Allah. Kuma duk dai ba a gane ba sai an zage izala. Oh, ilimin gama mun ka rubuta shi. Ana magana ahalari kadai shekara 400 da wani abu. Izala da kafa ta shekara 44 kuma bata bunƙasa ba sai cikin shekara 39. Don haraka mai tatsini ta dakushe ta 78 79.
Sai 80s zuwa 83 sanda an ka hana ta wa'azi mulkin Buhari, shi a dalilin da ya sama zuciya ta kama kowa da an ka ce to an ba mu dama mu yi war against indiscipline. Shine dalilin ma bunƙasa ta ko'ina. Amma saboda ba ta magana sai da dalili mai ƙarhi. Aya da nace ka kawo suratul ma'ida, ina so ne in yi magana akan wata ɗabi'a da Afirka mun ka shahara da shi. Allah don albarka wani, Allah don albarka masu albarka, Allah don shehu, Allah don kaza, Allah don kaza. Ikon Allah. Wai shi Allah bai da abin da za a ce don shi sai dai don shehu. An zo an yi on directing, an karanta abun ga al'amarin Allah na rububiyya da uluhiyya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Wai abin da suka fassara ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, babu shakka in an tsaya nan kadai za ku iya rikita kwakwalenmu, amma tun da aya ta cika aya, walillahi alhamd. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Ubangiji. Tabban fassarar ayan kenan. To amma wani irin tsani? Halar hewata balle a yi wayarin ko cabe na wanda na annafol waya da aka biɗo matsani yan NEPA su hau. Wai shi na don haka tunda an ce wabta go ilaihi wasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah, don mi za ka yi addu'a dare da kai da Allah, ba ka bi ta wurin masu albarka, su ko su bi masu albarka, su ko su bi masu albarka. A gaishe ku albarkatai. Wannan aya bata bar mana hilin da za mu yi rikici ba. Wane irin tsani? Kamar mun ce ya Allah wane irin tsani? Sai ya ce wa jahidu fi sabilihi, shine tsani. Ku yi jihadi cikin hanyar Allah, ku gina masallatai, ku gina makarantu, ku sai motocin wa'azi, ku yi da'awa, ku yaɗa musulunci, ku yi ayyuka daban-daban na ci gaban musulunci. Shi na abin da Allah yake nuhi da wajahidu fi sabilillah ko fi sabilihi. Shi ne abin da yake nuhi. Bai ban muna ma wani hilin rudu ba. Don haka ya ku shabab, magana ka ɗora jin kunya ɗan bid'a game da sunna, ka ɗora jin kunya kana wani lallashi, kana wani tahiya, kana mi, ana za ku dibi abin da gwamnatin Kano ta yi. Dole duk inda kake in kai musulmi ne ahli sunna, ka yi makabbara ka ce ka gode ma Allah, ko ba a zattan ma wannan mutum da hukuncin kahirci ba, da hukuncin kisa, mu mun gode ma Allah. Kuma dole a jinjina ma gwamnatin Kano. Domin abin da ya kamata ku sani shine cewa a ɗabbaka shari'ar Allah guda, a yi haddi guda ɗaya tak a cikin ƙasa, sunna ta tabbatar da ya fi albarkan a yi shekara 40 ana ruwan sama. A ɗabbaka shari'a ta hudud guda ɗaya a doron duniya ya yi albarkar ruwan sama na shekara 40. Kwai ruwaya da ta ce shekara 30. Ku diba ku gani. Yau gobe in wani Kirista ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mun kai mai na sunge, ana ganin lahimu? To mu yi mai na sunge. A yi ta yawon lauyoyi da yi ta yi. Ko ba ya ka take nan? Magana cewa to ai kamata yi ka a ɗau doka ga hannu, to mun gode masu wa'azi, mun gode. Haka nan na. Mutum ya zage manzo ya ce wai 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 ba ɗau lauya ba, ba yi kaza ba, yi kaza. Babban gasunsumin ɓarawo yanzu nawa an ka kama an ka kai kotu, duk an sako su suna nan. Kana kurin kai ka ga wanda a ɓarawo ya shigo cikin gari, wai kai adda baki ko? To tai police station ka haɗi. Gobe ka hito da shagonka ka gani bai to ga teburin shagon ka yi zaune ba.
Ka ko in ya zo ya zaune ya dibe ka, ka sami da suka ko? Tunda ya san kai ka kai ƙara tai. Ka dai san ya san abin haka ne ko? Ba ko Bunza ka hito ba, ko ina ka hito. Abinda Ubangiji ya umurce mu, mu zabura, mu zaburar da aqida. Shi yasa mai ahadari kullum kasa ɗina kana ji ina maimaita nasin nan nashi. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya wajaba, yake wajaba ga mutum ya balaga, saurayi ko budurwa, shine inganta imani. Ba wani abu ba ne ake ce ma inganta imani, mutum ya san waye Allah, wane ne abin bauta. Shi ma da kaji ana cewa Muhammadu Rasulullah, aza kuka yi kaman da yawa suna ɗauka kamar wani abu ɗaya na a yi ta haɗi. A'a, magana ce babba. Abinda an ma'ana in ka ce Muhammadu Rasulullah, alƙawali kai ma Allah, duk addinin ka za ka yi shi ƙarƙashin karantarsuwa Annabi Muhammad. Shi yasa Suratu Tauba, da Suratu Tauba ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana an samu matsala, mahajjata sun tafi aikin haji, kuma gashi an saukar da Suratu Tauba a Madina. Wanda ke gida kurum cikinsu Ali bin Abi Talibin, tunda yaya ne Muhammadu Rasulullah bai je haji ba, shi ma bai je ba. Da za ana aikin haji, sai Annabi ya nada Abubakar Siddiq radiyallahu an a matsayin Amirul Hajj. An riga an tahi an yi ta yin aikin haji, ana nan gadan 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 gadan, ga Suratu Tauba ta sauka. Kuma irin wannan sako, in ji Imamu Shaukani rahimahullah, ba wanda ya isa ya tai da irin wannan sako sai jinin ba annabi. Don haka Annabi ya ce ma Ali bin Abi Talibin, sai ka tashi ka je ka kai wannan sako, ga sharadi. Alhali ko da Abubakar ya ban Madina, Annabi ya naɗa shi Amirul Hajj. Yanzu ga sako ya zo daga sama, ana son a kai shi, amma ɗan jinin annabci. Abubakar kuma ba ɗan jinin annabci ba ne. Narfa'u darajatin man nasha. Wannan aya ita ce makamina a duniya gaba ɗaya. Duk wanda ya san history ɗina, ita ce makamina a duniya. Duk wanda ka ɗauko kan loda shi a kaina, zan bi shi. Ni problem ɗina Bunza ne wayo, don haka ban ɗaukar wulakanci. Amma kana iya taki na ka tahi a bisa leadership. Saboda haka da Abubakar da Ali bin Abi Talibin ya tahi da ɗauke da saƙon Suratu Tauba, ba a san yana zuwa haji ba, kuma Abubakar ya san bai zuwa haji. To me ya kawo shi kuma yanzu? Sai Abubakar ya ce taho, ya ja shi gehe. In an ce kai Amirul Haji, Imamu bai'a ka ci gaba, sai ci a'a, ba a ce in zama Amirul Haji ba, amma wannan saƙo daga Allah ni aka ce in faɗe shi. Ya ce zan tara ma mahajjata. Ya tara mai mahajjata. Abubakar da Annabi ya ce ma Ababakarin khairun nas illa an yakuna nabiyan. Abubakar, duk inda mace ta duka ta aihi wani mutum a duniya, in bai samu annabci ba, Abubakar wallahi kahi shi. Da Annabi ya zo ga Umar bin Khattab ya ce laukana ba'adi nabiyan lakana Umar bin Khattab. Da ana annabi bayana, kai Umar kai ne annabin. Saboda lura da abubuwa da yawa. Da ya zo ga Usman bin Affan radiyallahu an, ya ce tun da aka yi yaƙin Tabuka, gudunmuwar da ka yi wa musulunci, ba laihin da za ka wa Allah shi walwale, ka zama ɗan aljanna li abadin abad. Da ya zo wurin Ali bin Abi Talibin ya ce da ni da kai ka faɗa za mu shiga aljanna. Kamar yadda muka ɗauki muka don lokacin abin da ya faru suna yara-yara, Gumakan nan suka son su turo daga Kaba ƙasa. To ya na za a yi? Sai Ali bin Abi Talib ya ce ma annabi, hauka haɗa ta, ka ƙara tsawo, ka turo su. Ya ce to in mun turo su mu sheƙa, ka su cin mana su kashe mu. Ali bin Abi Talibin ya ce ya rintse da Allah, duk wani mai nauyi irin wada ɗan uwan shi Muhammad yake, ce wallahi ina iya ɗauka ta yi, ya hauka haɗa ta irin na 'yan agaji ya yi sama, amma ka haɗa ta ta kasa ɗaukan Muhammadu Rasulullah. Ya ce to taho, ni hauni. Ya dafa ya kasa. Bai fa zama annabi ba lokacin ba. Kai ni ce ka hau. Ya dafa ya hau ya kasa. Sai da ya buga mai tsawa, ya ce ko ba ka son mu yi aikin gana? Sannan ya hau kafaɗan Annabi Muhammad. Lokacin annabi yana da shekara 30 ne da wani abu. Da ya hau sai turo gumakan nan, sai suka haɗo boom, sai sun kashe ka. Su biyu ne a duniya suka yi irin wannan ɗabi'a, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Muhammad. Dama jini ɗaya ne aiko. Saboda haka ya musulmi, bata ma kanku lokaci na ku kai. Allah don albarka wani, yanzu tun ana don albarka Annabi Muhammadu, yanzu ma don dala'ilu aka cewa. Allah don dala'ilul hayrati, Allah don ishiriniya, Allah don alburda, wani shi ko Allah don risala da Izziya. Ka rasa abin da zaka gama Allah da shi yayi sai Izziya. Mi Allah ya ce suratu Isra'i, walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Aya ƙarshe da nace ka kawo, ina da hili in magana aure da nace ma suratu Tauba tarihin ta ya kawo mun delay of ban manta ba. Qatilul ladina la yu'minuna.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Da shekarun nan nawa, subhanahu wa ta'ala ya ce qatilul ladina, ko yaƙi yaƙi na da'awa, in ta kama yaƙi na takobi ko bindiga, dalilin haka ya wajabta ku yi, ku yaƙi suwa? Alladhina la yu'minuna billah, duk wayanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su ba da gaskiya su da ranar kiyama. A kakka matse ni kusa. To kana ta kusa gani ne da baka hula iya kamar tau. Na'am. Ayyuha shabab, ya ku matasan sunna, ya alaramomin sunna, ina Hamza, ina Abdallah, ina Ahmad Koko, ina Husaini, waya ayu, ina kuke? Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk waɗanda suka ƙi yadda su yi ba da gaske su ga Allah cikakken believing, full belief, ba su yadda su ba da gaske su ga Allah ba cikakken bayarwa, ku yaƙe su da dalilai, ku yaƙe su da hujjoji. Wallahi sun ƙi yadda su yi imani da ranar alkiyama, wala yadinuna dinal haq, sun ƙi yadda su yi addini na gaskiya. Sheikh Salihu Usaimin ya ce ita ce sunna, dinil haq shine sunna, alhaq as-sunna. Duk abin da ba suna babba addini ba ne.
لا يحرمون ما حرم الله ورسوله.
Bari in gaya muku wani magana. Sallah wagga da muka yi haramun ce inda ba don manzo Allah na yi ta ba. Wallahi subahin haramun ce inda ba don manzo Allah na yi ba ya ce ayi. Shi Allah bai cewa ku yi addini direct, manzon ku zai sa shi karantar da ku addini. Shine Allah ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Sun ki su haramta abin da Ubangiji da manzo suka haramta. An kawo hadisai. Shehu Usman bin Fodio ya yi Ihya Sunna wa Ihmadul Biɗa, ya yi bayani biɗa shaitaniya, ya yi Nurul Albab, ya yi Wasiqatul Ikhwan. Duk an tare an ɗau an take. Mazahib arba, Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifata, Imam Ahmad rahimahumullah, sun yi bayanin shari'a. An zo an take. Ahli sunna sun rubuta Buhari, Muslim, Abi Dawud, Nisa'i, Baihaqi, Ahmad, Tirmidhi, sun dawo sun ce wai wahabiyanci na. Where we go? Ina to kenan yanzu za mu je? Very stupid. Idan Abubakar ba a koyi addini ga Abubakar ba, ba a koye shi ga Umar ba, ba a koye shi ga Usman ba, a koye shi ga Ali bin Abi Talibin ba, fa aina tazhabu? Ina ku je? Ayyuhal muslim, ya ku ahli sunna, ku tashi ku yaƙi waɗanda wala yadinuna dinal haq, ba su yadda su yi addini na gaskiya, shine addinin sunna. Ba su yadda su haramta abin da Allah da manzo suka haramta ba. Min alladhina utul kitaba wa ghairihim. Ya musulmi, addini bai da rikici, kai ke da rikici. Ka ɗauki magana ganin wata, what is the problem? Mi ruwan talaka? In ka gani, ce ma manya ka gani. In baka gani ba, mi ruwanka? Ai sarki musulmin nan ai ƙwallo gare, ina ruwanka? Ku bari gaya muku gaskiya, da masu mulkinmu da malamanmu da jahilanmu, mazanmu da matanmu, in dai wanga karni na yau, dukkan mukan kuskure muke, dukkan mu wallahi wallahi. Duk wanda ka auna shi ga Qur'ani da sunna, sai ka gani wani dan cali cali ne. Ku shiga layi a diba gyamma, bari mu fara da nan. Ku shiga layi mu duba gyamma. Yanzu a ga mutum nawa zai adda gemi, mutum nawa bai kalkale shi ba. Ka je ka dibi hadisan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Percentage mu 100, mutum nawa ke aiki da hadisin? Mutum nawa? Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ya Allah, isa isa isa. Ana gwada min madibi tunda ina iya sa baki ni ma. Musulunci ya ce kowa bi hanyar da ba ta sahabbai ba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dukkan mu mutum nawa ne adda halin sahabbai? Mutum nawa adda gaskiya irin ta sahabbai? Mutum nawa adda imani irin na sahabbai? Ittaqullah. Allah, ku ji tsoron Allah. Mu roƙi Allah dai shi ba mu cikakken imani. Allah ka ba mu cikakken imani. Allah ka shirye mu. Alhaji Halilu ibn Halil ibn Abubakar ibn Sarkin Yamma. Ni na zo na ce kai, an ce wai wani sarki na tafsiri. Na ce mayuyu, an ce wani gari wani sarki na tafsiri ya garin ku. Ya ce gaskiya. Na ce mu je a gwada ni. Allah ya ji kan yuyu.
Muka zo ga taga muka diba, ne ce ka shi na ku wallahi sarkin Bunzana. Tafsirin Qur'ani sarki. Saboda haka Haliru, challenges a gabanku, amma Allah ya fanshe ku yau ga yaro ya sauke Qur'ani. Kun yi arziki, ku zabura gidanku, ba sarauta ɗaya kuka gada ba, kun gadi malanci. Kai ku Abubakar Tanko, ka daina cin double, kana cin double. Da Allah ina so amfani da wannan lokaci in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ina son yi addu'a, Allah ka ba sarkin Bunza lahiya, mai girma sarkin Bunza Muhammad Mustapha, Allah ka ba shi lafiya, Allah ya sa ka fara ne. Very, very educated man. Allah ya sa ya gama lahiya. Kuna da professors masu yi ma musulunci hidima, Professor Muktar da Professor Aliyu Sure. Allah ya saka musu da alkhairi. We proud of them. Allah ya musu albarka. Ku ji tsoron Allah, ku so juna, ku yadda da juna, ku amince da juna, ku yahe ma juna. Wallahu alam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun gode ma small, mun gode ma smaller, mun gode ma smallest, mun gode ma big, mun gode ma bigger, mun gode ma biggest. Thank you very much. Goodbye.